Kuma Hizban nan akwai abubuwa board board da yawa a ƙarƙashin gwamnati. Ko yau sojoji ne suka yi abin da ba daidai ba, gwamna yana da yancin ya ce muna jinjina muku, kuna ƙoƙari, amma kaza kun yi kuskure, ku gyara. Yan sanda in sun yi abin da ba daidai ba, gwamna yana da ikon ya ce muna jinjina muku, kun yi kaza, ku gyara. Sai Hizba, ai da gwanda a kira malam ɗaki, a kira shi ɗaki. Dan me za a kira shi ɗaki? An kira sunan shi ne? Shi kuma aka ce ya je patrol ɗin, ba shi ya je patrol ɗin ba. Wannan magana ce ta gaskiya, magana ce ta gaskiya. Kuma maganan nan da muka faɗa gaskiya ne. Fitowansa ya ce ya ajiye aiki a wannan gaban, sukan gwamnati ne da juya wa gwamnati baya lokacin da take bukatan ka, da nuna cewa za ka iya barin wasu mutane su kai mata farmaki da sauransu na ta hanyar maganganunsu. Kuma gashi abin da ya faru kenan, gashi abin da ya faru kenan. Sai yanda idan an zo an ce to malam ka yi haƙuri ka karɓa, sai ka ce to na yadda zan karɓa, amma da sharaɗi kar gwamna ya ƙara sa mun baki, kar gwamnati ta sa baki a cikin aikinmu. Ai wasu malaman salafiyyan jiya duk sun faffaɗa, bai kamata gwamnati ta dinga sa musu baki ba. Oh, gwamna biyu kenan a Kano ko? Gwamna shugaban Hizba da gwamna Abba, gwamna biyu a Kano. Ya an yi magana kawai kowa ya dai ku fito ku yi zagi, zagi dai za ku iya, amma ba ku isa ku toshe bai wannan bakin yanda ka gan shi, ba kai ka tsaga shi ba, ba kai ka juya wa kwakwalwar nan ka juye mata abin da za ta faɗa ba, ba ku isa ku hana ma abin da za mu faɗa ba.